Hutubar mu yau, 4 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallam na 1448,
wanda ya zo daidai ga 19 ga watan 6, 2026 miladiya. Hutubar mai taken "Mu ɗin ne fa a yanzu aka yi nufa". Duk abubuwan da ke faruwa, mu ɗin ne dai fa aka nufa. Ko mutum na sane ko ɗimuwa na ɗiban sane, har yanzu mutum kar ya yi wasa ya koma ga Allah Madaukakin Sarki haka kawai. Shirya, domin abin nan da yanzu muke kallo, Allah kaɗai masani, kuma muna ci gaba da roƙonsa ya mana iyaka da su. Amma ni da kai ne fa, in ba mu yi hattara ba, yakin nan zai ci. Akwai lokacin nan gaba kaɗan da za mu waiwayi ababen da suka faru a shekarar musulunci da ya gabata, bi ma'ana 1447, me da mene suka faffaru a cikinsa. Tunda Hausawa na cewa waiwaye mene? Adon tafiya. Shekaran can ya shuɗe. An riga an nannade duk abin da kowanne mu muka gabatar a cikinsa. Hikimar Allah Madaukakin Sarki kuma
sai ya sanya ƙarshen wata na ƙarshe a shekarar wata ne daga cikin watanni masu alfarma. Farkon wata ga shekarar sabo wata ne na alfarma, Zulhijja da wanne? Da Almuharram, wanda Allah da kansa ya ce kar mu zalunci kawunanmu a cikinsu, fala tazlimu fihinna min anfusakum. Idan har mutum zai bibiyi wannan ayar, akwai ababe da dama da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kukkulla a cikin na hikimomi da zai sa kowannenmu mu shiga taitayinmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Insha Allahul Karim, nan gaba kadan in har Allah ya nufe mu da kaiwa, za mu dan kawo kaɗan daga cikin ababen da suka faffaru a shekarar musulunci da ya shuɗe, insha Allahul Karim. Ya ku yawa masu girma, ina wa kaina da mu gabaki ɗaya wasiya da mu ji tsoron Allah Madaukakin Sarki. Ita ce sababin da kan sa bawa ya sami alkhairai da yawa, ya sadu da albarkoki da dama. Tsoron Allah Madaukakin Sarki kan sanya bayan kunci mutum ya sami sauki. Duk yadda al'amari ya kai, bayan kunci sai ka ga sauki ya zo, in har kowa yana taka tsantsan da kuma biyayya ga Allah Madaukakin Sarki. Wannan Ubangiji Subhanahu wata'ala da kansa ya tabbatar mana da haka, wanda fadarsa gaskiya ce: wa man yattaqillaha, wa man yattaqillaha, ya ce me?
Yaj'al lahu min amrihi ne yusra. Ya kawo sharati, duk mai tsoron Allah madaukakin sarki zai sanya ma al'amuransa sauƙi, har kowa ya ta mamaki. Ba wani abu ba ne tsoro.
Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ya ku ɗan uwa masu girma, ga fitintinu nan sun kewaye mu, fitintinun da kawai abin da za mu ce la haula wala quwwata illa billah.
Dabara ba ƙarfi da muke da shi, ko dukkansu ga Allah ne kawai. Don abin yanzu ya wuce tunaninmu. Masu sharhi da masu analysis kowa na ta kawo nasa, har a fadan mai shayi akwai abin da ba wani abin da ake tattaunawa a wajen illa halin da muka sami kawunanmu a ciki. Wanda kamar manzala, yadda manzala sallam ya ba da labari cewa za a yi lokaci da za ka ga lokacin na ta kara mammatsewa, a wayi gari kafin ka ce ko ba a ce magariba ta shigo. Yanzu a ce gashi muna juma'a, kafin ka ce ko ba a ce an yi sati, nan da na a ce an yi wata. Satin kamar zai koma yini, watan kamar a ya koma sati, shekara kamar wata ɗaya ne ko wata nawa ne aka yi. Ina tunawa bara ba mu yi sati ba da dawowa daga aikin hajji aka shiga sabon shekara. Shine kuma a yanzu aka ce wai sabon shekara ma ya zagayo, har yau muna 4 ga watan Muharram. Idan mutum ya zauna yana tambayan kansa, sai ya ji in har yanzu Allah zai tayar da shi ya kididdige abubuwa na alkhairan da ya gabatar a wancan shekaran, zai iya, don ba yawa ke gare su ba. Lokacin da mutum zai dukufa wajen yin aikin alkhairi, yana ce yana wadansu lissafe-lissafe. Haka nan ma kaga ayyuka na alkhairi na ta karanci, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A sanya wa mutane rowa, har ma mutum ya wa kansa rowan aikin alkhairi. A tallata masa aikin alkhairi yana wa kansa rowa, abu ne fa da zai amfane shi, amma sai ka ji yana jin kyashi da nauyin yi. An zo lokacin ko ba a zo ba? An zo ko ba a zo ba? An zo. Ka ji kuma fitintinu ta ko'ina, wannan ya bulla yau, wancan ya bulla gobe, wancan ya bulla jibi, wancan ya bulla jibi, ta ko'ina. Kuna maganar wannan a yau, an jima labarin kuma da za a baka daban na wani abin al'ajabi, fitina ce kuma. Yanzu mun zo lokacin da matan da 'yan matan ma kamar ma su fara yawo tsirara. Haka ne ko ba haka ba ne? Kana tafiya kan titi ka rasa ma inda za ka sa idonka. Shi sa duk dai inda kana tafiya a kan titi, ci gaba da istighfari kawai. Fitintinu ta ko'ina. Mu al'ummarmu a yau an riga an ɗaiɗaita mu, kowa na cin gashin kansa. Irin tafiya na a yi a dunkulen nan babu shi kuma.
Wannan jihar na cin gashin kansa, wancan ma na cin gashin kansa, wancan ma na cin gashin kansa, kowa a ɗaiɗaice. Shi yasa mutum zai iya aiwatar da abin da yake so ya aiwatar na barna a can, sai ya tsallako ya zo nan. In ba haka ba, menene Zamfara? Ina aka yi Zamfara da Sokoto da Kebbi da Niger? Ina aka yi karamar hukumar Anka da Bukkuyum da ina ne? Manyan mu shugabanni, kowa na fadar son ransa. Wani bai yadda da wani ba, wannan bai yadda da wancan ba, wancan ma bai. Kowa na kallon juna a mai
Maimakon 'yan'uwantaka sai aka koma ana
gaba da juna. Mabiyan kuma aka ɗaiɗaita mu. Shi yasa demokradiyya ba ta yi ba. Wannan demokradiyyar ta zama mana dole, amma ba ta yi ba. Tsarin da kawai ya fi shine tsarin Musulunci, da dattawa ne waɗanda suka san me ya kamata ne za su zauna su zabi wane ne ya kamata ya shugabanci al'umma. Amma a yau mai neman tsayawa kansila an ce ya kawo miliyan 5. Kana tunanin idan ya dahe matsayin nan, me zai fara tunaninsa? Na'am, ba cancanta ba. A duk lokacin da kuma zaben shugabanni ya koma an gina shi akan kuɗi ne, to wato ku yi expecting matsaloli guda biyar. Shi da ke faruwa a yau, kashe-kashe rayuka, don ba wanda zai damu sai 'yan kaɗan. Su 'yan kaɗan kuma su rasa me za su yi. A duk lokacin da aka ce sai an ba da kuɗi, kuɗin na ana iya tara shi ta kowace irin hanya, amma mutunci ba iya tara shi sai mutum ya tun fil azal ya san me ya kamata. Amma kuɗi ana iya tara shi, ba ga bandit nan ba da miliyoyi a cikin daji? Ka je ka saida musu tomtom guda ɗaya na naira 20, za su saya a hannunka naira 100, 200. Shi yasa wai waɗanda suke cikin dajin ne kawai muke kallo, hatta waɗanda ke cikin gari masu kai masu kayan saya su ma bandit ne, su ma matsaloli ne. Matukar kuma ba a yi maganin masu kai masu kayan a cikin daji ba, ba yadda za a samu zaman lafiya. Abin sai ya zamana kamar cycle ne. Akwai mai kai masu petro, akwai mai kai masu abinci, akwai mai kai masu pure water, akwai mai kai masu mata karuwai. Sannan kuma abin da yake a cikin gari naira 10, a cikin daji 1000. Akwai wani wanda aka kama a Kaduna da ya zo yana bayanin su dalla-dalla. Sai ya zamana hatta security architecture namu kusan sun zama compromised, sai 'yan kaɗan. Compromised. Akwai masu yi da gaske, Allah ya saka masu da alkhairi ya kare mana su. Amma kun ga dara ya fara cin gida ko? Wayannan fitintinun ba mu da haɗin kai, sai hasada da kiyayya tsakankaninmu da gasa wajen tara abin duniya. Mutum ya manta yadda ya shigo duniya kuma yadda zai koma. Ka zo duniya an tare ka da tsumma, amma rakiya da tsumma. Amma duk sai mutum ka ga ya manta. Wannan kuma sai ya shige mu gabaki ɗaya. Idan ka shiga duniyar malamai, Sai a kazantan da ke ciki, sai ka rufe hanci, ka sa hankaci, ka sa, ka sake sawa don tare warin da ke ciki. Abin da ke faruwa a tsakankanin malamai. Banda wannan masallacin, amma ko masallaci ka kai, wani masallaci ka kai, ka ijiye jakar kuɗi, ka ce a bi tare wajen karɓa, sai an yi ne? Ku gaya min mana. Ban ce ku ba fa, sai an yi ne? Wani daga can shine na ƙarshe da ya shigo masallaci, amma zai ce shine na farko da zai ne zai karɓa. Fitintinu da a dalilin su ana ta zub da jina-jina, mutuncin ba bakin komai ba ne, salwantar dukiya har ya kai ga abun bakin ciki, muminai sun koma suna yakar juna, sun ɗauki makami suna fuskantar juna, sai ta'addanci. Mutum baya jin kyashi ya yi ta'addanci a kan ɗan'uwansa a yanzu ya kuma tafi lafiya lau. Kai ka ga musulman nan da kansu a yanzu ke kona garuruwansu da ɗakunansu. Yukhribuna buyutahum bi aydihim. Lalacewa ya kai haka. A shiga kawai, ko ku ba da kuɗi ko kuma ku fita. Wani lokaci a biya kuɗin kuma dole sai sun bar garin. Bayan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu koma masu yakan juna, kafirai masu yakan juna. Ya ku yan uwa masu girma, mu a arewacin Najeriya a yau wa'annan fitintinun ne Allah ya jarrabe mu da su. Fitina ta wajen addini, fitina ta wajen gusar ababen kayan maye da ababen da suke lalata jiki, fitintinu daban-daban na salwantar rayuka da dukiyoyi, da kowane garuruwa da birane, mazaje da mata suna cikin firgici, kananansu da manyansu. Kaito da wayannan fitintinun da suka zama mana bala'i a yau, jina-jinan ga sunan ana ta zudda su. Families, mata yana koma gwagware, yara suna zama marayu. Ka ji jikunkunan mutane, cututtuka daban-daban. A shigo da wannan, kana ci, kana ci, can sai a zo a ce maka wannan dalilin da ya kawo maka wannan ciwon abincin kaza da kaza da kake ci ne. Har kuma gashi ba bar mu ba a baya ana cewa za a kawo mana GMO ko da mene GMO ko guba kan guba. 'Yan kasuwa salwantar arzikinsu, hanyoyi sun zamo fayan ba mai bi, don idan ka bi sace ka za a yi cikin daji, ba labarinka kuma. A daidai lokacin da mabarnatan kuma suna yawo freely da mashina ana kallo. Waya, in dai kana riƙe da waya, sai dai in ba a so a kama ka, amma an san da kake. Amma a cikin daji a yi bidiyo, a yi komai, a turo cikin gari, kaga mutane kuma suna kallo. Abin bakin ciki na abin da ya faru ga General Rabe Abubakar. Shugabanni ma suka zo sun kasa Fadar menene hakikanin gaskiyar, wai yana da ciwon shuga, shine ya tashi ba maganin da za a bashi, ɗan ya zo ya ce babana bai da ciwon shuga. Ba haka aka yi ba? Aka ce saran maciji ne, aka ce ba saran maciji ba ne. Amma duk wanda ya kalli bidiyo in kaga inda aka manna ganye da kuma irin ire-irenmu da muka tashi a kauye, kumburan kafan nan ya yi kama da dafi na maciji ne. Shi yasa kuma ɗan uwansa da ya je mai wanka ya ce wajen nan kamar akwai inda saran mai maciji. Bayan mutuwan bawan Allah nan kuma wai bandit su sa ka'ida a zo a karɓi gawan, a janye sojojin, wanda zai zo mutum ɗaya ne. Ba haka gwamnan da kansa ya faɗa ba? A Najeriya a janye sojoji, matan ma a sake ta ta je ta fara takaban, aka ki. Wai sai da waɗansu suka ba da labari an gan su cikin motoci kan mashina, shine sojoji suka shiga suka abun ga. Wallahi, wallahi, hukuma ba wasa ba ne. Idan har yau Allah madaukakin sarki ya ba mu shugabanni masu zuciya, za a kawo ƙarshen wannan al'amarin. Da aka yi na corona, awa nawa ko minti nawa aka bayar kowa shiga gidansa? Ku tuna mun mana. Ba ma fatar bayanan da Bukarti ya yi, kamar yadda shi ma ya yi ta addu'a, kar Allah ya jarrabe mu mu kai irin ƙasashen kudancin Amerika ne ko kudancin Amerika ko har yi ta kawo irin su Ecuador da wane ne da wane ne. Amma in har ba mu dage da addu'a ba, an fara an kama hanya. Idan har maɓarnatan ne za su ijiye ka'ida kuma a ce dole a bi, kuma sai an bi. Sojan Najeriya, gwamnan Kebbi me ya faɗa lokacin da aka kwashe yaran makarantar nan? Waye ba da umarni a janye sojojin a lokacin? An ba da amsar a yau? Akwai amsar? Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da inganta daga gare shi, yake cewa za a yi lokacin da zamani zai zo wa mutane, dan ta'addan ka tambaye shi me yasa ka kashe wani, bai da dalili. Shi ma wannan da aka kashe, me yasa aka kashe ka, bai iya cewa ga abin da yasa aka kashe. An zo wajen ko ba a zo ba? Da haka muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah madaukakin sarki, su sani fa cewa shugabancin nan amana ce. Amanan nan kuma da suka ɗaura ko ke kansu, wa innaha yawmul qiyamati khizyun wa nadama. Sai dan adam ya rena kansa a gobe kiyama. Shi yasa wani malami yake cewa akwai cikin shugabanni na Najeriya akwai masu imani, masu tsoron Allah madaukakin sarki, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma yawa yawansu a gobe kiyama, yawa yawansu, yawa yawansu, in kara maimaitawa, yawa yawansu sai mun daida cikin aljanna kafin su shigo, insha Allahul karim. Ba ku yarda da magana na ba ne? Domin sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan amanar wanda ya riƙe ta da gaske, ya sauke nauyin da ke cikinsa, shine kawai ba zai yi nadama ba a gobe kiyama. Mutum ya sani ba wanda shugaban da Allah zai shugabantar da shi akan wa'yansu mutane, ya mutu ranar mutuwarsa, alhali ya ha'inci wa'annan da yake shugabanta, ya yi tunanin zai gamu da Allah cikin ya gamu da Allah lafiya, ba zai yiwu ba. Illa harrama Allahu alaihi ne aljanna, sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Da aka ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku shugabanni, ku sani, ku tuna da tsayuwanku a gaban Allah madaukakin sarki, yinin da za ku ba da amsa ga kowane irin abin da kuka gabatar, ƙananan su da manyan su. Shi yasa ku ringa waiwayar wannan ayan ko da yaushe: ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kana jin Hausa? Ba Hausa? How do you know that I'm asking about Hausa?
No, I understand it.
Oh, you